Kun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka zo wa duha wal laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taji yana cewa na gode ya Allah, na gode, na gode, na gode, saboda ana jinjina mai, ana tuna mai da matsayin da yake da kuma yadda aka yi masa. Sai aka ce fa ammal yatima fala taqhar wa ammal sa'ila fala tanhar. Annabi yana jin wannan yana godiya. Aka ƙara zowa aka ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, kai godiya da neman Ubangijinka ka ba da ka gode. Annabi yana faɗi yana godiya, sai sa yayi bauta yayi bauta har sai da kafafunsa suka kumbura. Iyalinsa suka ga ya kumbura suka ce wannan ba za ka bari ba ya Rasulallah, an gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Da ya ce to ba na zama bawa mai godiya ba. Sannan aka zo akum alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Annabi duk yana jin wannan, amma wannan kyauta an tadda kai, an yada ma, an daga ma wannan. Ga wannan ni'imomi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi na Allah Tabaraka wa ta'ala da yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ƙara zuwa wani wurin aka tare mai aka ce inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka, aka ce to gashi nan mai muna naka, inna shani'aka huwal abtar, wanda yake muna naka yana ma abun nan. Kaga nan ma an ƙara nuna wa manzon Allah wata ni'ima. Sannan aka ƙara idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tun nan dan a nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ni'imomi da kyaututtuka. Wannan da'awa ga da yadda kake kana maraya, ga yadda ka zo bayan an aiko ka an ɗaga ma matsayi gashi nan, sannan ga yadda ka zo kafiran Makka na kin ka suna ma gori dan ƴaƴanka na mutuwa, kai mai yankakken albarka ne. Aka nuna masu ne masu yankakken albarka. Inna shani aka huwal abtar, wanda ke muna naka shine mai yankakken albarka da abun nan. Sannan aka ƙara mai ta ƙarshe aka ce to idza jaa nasrullahi wal fath, aka yi magana can kuma cikin ta aka ce inna fatahna laka fatahan mubina. Duka aka bayyana manzon Allah an gama, ka gama cin nasara, Allah ya ma kyauta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kofi kowa godiya sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya godiya mafi cancantan godiya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ana karantar da mu muhimmancin godiya. Mu ma mu kalli kyaututtukan da Allah yake mana dare da rana, abubuwan da ake mana na rayuwa dare da rana, mu ji daɗi mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala kan waɗannan ni'imomi. To in muka gode ma wannan ni'ima, za mu gode mata ne ta hanyar mu kalla mu ji cewa an mana a zuciya, mu ji daɗi. Sannan fi qalbihi imanan, a cikin.